Ya kamata mu mai da hankali mu sani cewa duk lokacin da na tsaya a gaban taro, abin da nake faɗa shine opportunity muka samu a rayuwa. Allah ne subhanahu wataala ya ga dama ya zaɓe mu ya bar mu a wannan ɗan lokaci, ba don komai ba, don mu gyara ayyukan mu. Opportunity muka samu. So duk lokacin da kika samu wani hanya da zaki gyara ayyukanki, kar ki wasa da shi. Kar ki ɗauka ko watan Ramadan ya riga ya wuce, sauran abin da ya rage miki kamar kawai kin ci bulus ne. Ba haka ba ne. Dan abin da kika samu, ki ƙoƙari ki gyara rayuwarki don Allah. Cikin abin da yake taimaka mana gyaran rayuwarmu, kamar yadda muka sani mata, rayuwarmu da mazajenmu, rayuwarmu da mazajenmu. Wannan majalisi majalisi ne yawanci na matan aure. So rayuwarmu da mazajenmu, an yi abubuwa na kirki da Ramadan, kar ki zubar. Wata tana riko da ta yi riko a zuciyarta na abubuwa da wanda na zo na yi darasi, cikin ikon Allah mata da yawa sun yayyafe. So yanzu kuma abin da ya rage miki shine mahanga da zaki duba na gyara danƙon soyayya tsakaninki da mijinki, yadda zaki zauna lafiya cikin ikon Allah da mu zaƙudarsa. Allah ya ji tausayin mu ya ba mu aljanna cikin rahamarsa don rahamarsa. Idan har bai tuna wa'annan abubuwa kina gyarawa ba, kina a forsaking abubuwa da dama, wato kina kamar manta da abubuwan da aka miki a rayuwa, kina ganewa cewa aljanna kike nema, kuma Allah zagaye wuta da abin da rai baya, da abin da rai yake so, an zagaye aljanna da abin da rai baya so. Wannan yana nuna cewa kin zo duniya ba don ki kwanta ba ne, kin zo aiki ne. Idan ko kin zo aiki, ba a ce miki lalle lalle dole mijin Hajiya A dan yana kamanta soyayya mata ba, ke ma kuma mijin Hajiya B dole dole ya kamanta soyayyan da yake kamanta a can ba. Haka ba ne ba. Mun gane wannan? Zai iya yiwuwa ke naki jaraban da Allah subhanahu wataala ya jarabce ki da shi shine mijinki. Wata jarabawanta kishiyoyi ne, wata zaki samu jarabawanta ƴaƴanta ne, wata zaki samu jarabawanta makota ne, wata zaki samu jarabawanta ita karan kanta ne, jarabawan kanta. Abubuwa da dama suna iya faruwa a rayuwa wanda ya kamata ki nutsu ki gyara, ki san me kike ciki a rayuwa. Idan ba haka ba, sai mu zo muna ayyuka muna bararwa. Mun gane wannan? Da wannan ya kamata mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya. Idan muka lura irin barazanar da ake samu a auratayya yau, to dole mu san me za mu yi mu gyara.